Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya rayar da mu zuwa wani lokaci mai albarka. Kamar da muka ambata a jiya cewa yau za mu tashi a inda aka kwana a wancan tafsiri na wancan shekara. Muna cikin Suratul Mu'minun. Za mu tashi akan aya ta 101, aya ta 101, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: fa'iza nufikha fi suri fala ansaba bainahum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
To, wannan aya ita ce aya ta 101 a Suratul Mu'minun, kuma tana da alaƙa da ayoyin da suka gabace ta, wadda a ciki mun karancewa ɗan adam idan lokacin komayen shiga Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi, to zai nemi a maida shi duniya, ba don komai ba sai don ya aikata aiki na ƙwarai. Babu abin da ɗan adam zai buƙata a lokacin ɗaukar ransa kamar a ƙara mashi lokaci. To Allah ta'ala ba zai ƙara wa kowa ba. Li kulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Shi yasa dama ce babba ga duk wanda yake raye ya yi amfani da lokaci na aikata ayyuka na gari-gari, musamman lokuta masu tsada irin Ramadan, domin ba kowa ne yake da wato ainihin garanti na cewa ma zai ƙare wannan watan ba, bare har a maimaita mashi wasu watannin wadda za su taho na Ramadan can gaba. To idan mutum har ya kai ga Allah ta'ala yana cikin wato ainihin kabarinsa, idan aka hura ƙaho, Allah ta'ala ya ce fa'iza nufikha fi suri, idan aka hura wato ainihin ƙaho, fala an saba bainahum, babu dangantaka wadda zai saura a tsakaninsu. Wannan gaba na ansa wato ainihin dangantaka yana da muhimmanci ƙwarai, domin a duniya dangantaka yana aiki. Idan aka ce maka ga shugaban ƙasa ko ga gwamna ko ga wani chairman ko ga wani mai matsayi ko ga wani mai kuɗi ko ga wani mai 'ya'ya ko wani mai ilimi ko wani mai matsayi, to waɗannan abubuwan suna amfani musamman a Najeriya. Wani idan ka dubi ma irin wato rigar da ya saka ko kuma irin wato manne-manne da aka mashi na ɗaukaka na sarauta ko soja ko ɗan sanda, to kai ka san ba wanda za ka wa maganan cewa me yasa ya kaza ne ba. Hatta bincike wannan wasu ba a binciken su a ƙasar nan. Idan ana binciken jama'a ba su bincikuwa saboda dangantaka. To shi sa Allah ta'ala ya ce wa mutane su gane dangantaka za ta yanke a can. Ba cewa dan wani ne, ba cewa dan wance ce, ba cewa dan shugaban ƙasa ne, ba a cewa ma kai shugaban ƙasa ne shi karan kansa, ta yanke a lokacin. To kuma Allah ta'ala yana gaya mana wannan ne domin mu yi tanadi wa kawunanmu. Fala an saba bainahum, babu dangantaka a ranar da aka hura ƙaho tsakaninsu. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yawma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani Likulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Idan ka ɗauko wa'annan ayoyin, ka dubi uba da ɗa, irin so da Allah ta'ala ya sanya a tsakaninsu. Yafirul mar'u min akhihi, ɗan uwa wanda aka haife su tare, uba ɗaya uwa ɗaya, irin abin da Allah ya haɗa na jini na dangantaka zai yanke. Wa ummihi wa abi, haka nan uwa ita ma dangantakanta zai yanke da duk wanda take da shi, ko uba ko uwa ko ɗa ko miji, duk zai yanke, duk zai yanke gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya bayanin cewa babu shi. Hatta macen da take da ciki, gobe kiyama da kanta za ta fidda abin da ke cikin ta jefar da shi, tana ta kanta. To shi sa kada mutum ya zaci wani dangantaka yana nan wanda za ta amfane shi. Shi sa don wani malami ya ce maka waɗansu za a kuɓutar da su gobe kiyama, tatsuniya ne, tatsuniya na ƙarya. Babu wanda zai fidda kai gobe kiyama, kai za ka fidda kanka. Shi yasa Allah ta'ala ya bayanin cewa za a yi samu ceto. Wannan ceton ba dangantaka ne za ta ceto ka ba, Allah ne zai umarni cewa wane ceci wane, wane ya ceci wane. Amma idan ba haka ba, aikinka kaɗai zai fidda ka. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya wa ‘yarsa Fatima radiyallahu anha, ya ce ki tambayin dukkan abin da ake tambayan ɗan adam wanda nake da shi zan baki, amma gobe kiyama kowannen mu bayani zai yi wa Allah ta'ala, babu abin da zan iya yi maki sai abin da ke wa kanki. Shi yasa yake yawan bata abubuwa wanda za su taimaka mata fiye da abin da mutane suke kallo a duniya. Kamar irin lokacin da aka kawo a bayi ana rarrabawa mutane, bai bata ba. Ana rarrabawa mutane bayi don su taimaka masu aiki na gida, bai bata ba. Da ta buƙaci a bata, sai ce mata bari in baki abin da ya fi wannan, saboda gobe kiyama ki ɗaukaka ki samu matsayi babba. Idan za ki yi bacci ki ce subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, ko kuma 33 da cikawa da kalma ta la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Wannan ya fi a ce kina da mai taimaka maki aiki, domin duk aikin da kika yi a hidiman gidanki a matsayinki na mace, ana rubuta maki ladan wannan aiki. Yan uwa masu girma, in an hura ƙaho, fala an saba bainahum yawma izin, a wannan yinin wala ya tasaaluna, kuma ma a wannan yinin babu tambaya. Lokacin hura ƙaho babu tambaya, ina wane ina su wane, babu shi. Kowa abin da zai dinga cewa nafsi nafsi, kaina kawai na sani. Aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi shi kadai ne Allah zai ba mu iko ya dinga cewa ummati ummati, al'ummata al'ummata. Amma hatta annabawa yan uwansa, kowannensu idan ya tashi a lokacin cewa zai nafsi nafsi, kaina kaina, yaya za a yi da ni yau? Shi yasa da Annabi sun ba da labari cewa za a tashi wannan ranar tsirara, tsirara za a tashi. Sai Aisha radiyallahu anha ta ce ya Rasulullah, ka ce za a tashi tsirara, ina maganan maza da mata a haɗe a waje guda, za a raba kowanne ne da nashi koya? Ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, wanda ke tsiraran ma bai san shi yana tsirara balle ya kalli tsiraicin dan uwansa. Kaga bala'in da musiban taka inda ta kai, na cewa a ce kamar yadda muke a nan a ce ana tsirara amma mutum bai ma sani ba, bare ma ya kalli al'auran wani. To shi sa bisa wannan ne ake so mutum ya yi tanadi, ya yi tattali, ya yi aiki, saboda a wannan yinin ya zamanto yana cikin wa'anda Allah ta'ala zai kuɓutar. Allah muna roƙonka kai mana sauƙi a wannan yinin, ka sanya mu cikin wa'anda za su tsallake zuwa shiga aljanna. Na'am.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Surah Al-Mu'minun, verse 101.
Allah the Most High is telling us, is giving us the scene of the day of Qiyamah, what is going to happen. Allah the Most High will command an angel to blow into trumpet. So when that is done, Allah the Most High says, فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ. When trumpet is blown, فَلَا أَنسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ. There will be no relationship between them on that day. وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Neither will they ask about one another. This will be the situation on the day of Qiyamah. In this world, relationships and connections are of benefit. That is why you will find out that a person will commit a crime. He may be punished according to the law if he does not have anybody behind him to serve him. But if he has someone behind him, let's say a president or a governor or any other influential person, then his connection will be of benefit to him. He will be set free. However, on the day of Qiyamah, it is only your righteous deed that is going to be of benefit to you. If you are saved, then you are saved by Allah subhanahu wa ta'ala through His mercies as a result of your righteous deed. On the day of Qiyamah, Allah told us in other verses that it is a day, يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. A person will be running away from his brother. He will also be running away from his mother, from his father, from his wife. Allah the Most High said that everybody on that day will be concerned with only himself. So if this is the case, a Muslim should be very careful and make sure that his relationship with Allah subhanahu wa ta'ala is a cordial one and he does righteousness. Even personalities like children of messengers. Consider Fatima, beloved daughter of the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. He was reported to have invited her and told her that, "O Fatima, ask me whatever you wish of wealth for me to give you. You should know that I can't be of benefit to you before Allah on the day of Qiyamah." Meaning it is your righteous deed that will save you. You will receive account in accordance with what you have done in your worldly life. Even messengers of Allah themselves, they will be concerned solely about themselves. It is only the messenger of Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who will be concerned about his ummah, saying, "Ummati, Ummati, O Allah, my followers, my followers, O Allah." To the extent that when the Prophet ﷺ was describing the scene of Qiyamah, that people are going to be resurrected barefooted, they will be resurrected naked. Then Aisha radiallahu anha asked the Prophet ﷺ, how is the situation going to be? Men and women brought at a place together, naked. The Prophet ﷺ said that, "Oh Aisha, the situation is so catastrophic that one will be unmindful of the nakedness of any other person." So it is only himself that he is concerned with. We ask Allah the Most High in His infinite mercy to make the day of Qiyamah a very good day for us, and may He save us on that day. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a wannan yini wadda za su rabauta kadai su ne wadda wato ainihin Skelin su na aikin ƙwarai ya yi nauyi. Wannan aya da ire-irenta a cikin Alƙur'ani su suke tabbatar da cewa za a yi awon aiki gobe kiyama, za a auna ayyukanmu a gobe kiyama. Allah ta'ala ya ce faman thaqulat mawazinuhu, duk wanda sikelinsa yayi nauyi, yayi nauyi da aikin alkhairi, ya zanto ya kawo dukkan abin da ake buƙata, musamman abin da ya shafi rukunan nan guda biyar, ya yi shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sa'an nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banzansa ne, sa'an nan ya tsaye da sallah, wayannan salloli da aka ce mu yi, sa'an nan ya ba da zakka idan yana da hali, sa'an nan ya yi wannan azumin da muke yi kamar yadda aka ce a yi, sa'an nan kuma ya aikin haji idan yana da iko, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala bai farlanta shi akan wanda bai da hali ba. Ya bibiya da ayyuka na ƙwarai, abin da ya shafi zikiri, ya shafi istighfari, ya shafi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, karatun Alkur'ani, kyautata ma iyaye da 'yan uwa da makwabta, da neman halaliya, da guje ma abin da bai shafe ka ba. Ayyuka na ƙwarai nagari nagari mutum ya dinga aikatawa, ya zanto sikelinsa ya yi nauyi a wannan yinin. Allah ta'ala ya ce fa'ula'ika humul muflihuna, wa ancaninka masu wannan daraja su suka rabauta. Al-muflih, mai rabo a ƙur'ani, a shari'ar musulunci, ba shi ne wanda ya tara 'ya'ya ba, ko wanda ya tara mata, ko wanda ya tara ilimi, ko wanda ya tara dukiya, ko wanda ya hau sarautar mulki, kowane irin mulki, ba shi ne mai rabo ba. Shi yasa a mizanin girmamawa a Najeriya, musamman musulman Najeriya, mizani ne wanda yake bukatan a daɗa kallonsa da kyau. Idan waɗanda ba musulmi ba ya zanto mizanin su na ɗaukaka da rabauta shine kuɗi da matsayi, to babu shakka an kuskure wa mizani da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sun rabauta. Mizanin wato rabauta shine ayyuka na ƙwarai. A lokacin sahabbai na Rasulullahi sallam ba damuwa ba ne dan kana dukiya, ba kuma damuwa ne ba dan baka da shi. Amma yanzu a wannan zamanin, musamman a ƙasanmu, abin da ake ce ba ɗaukaka shine ka mallaka, ko ta hanyar haram ko ta hanyar halal ko ta koyaye nema misali. Shi yasa ya zamanto wato miza na abin da ake cewa kyau ya ɗaga daga ayyukan ƙwarai ya koma samun duniya. Wannan shi yasa ake ta rige, wannan shi yasa ake ta wato ainihin hayaniya akan sai an tara duniya. Da a ce mizan mutumin ƙwarai shine ayyukan ƙwarai, to da an rage wannan zarbabi da ake yi da shishigi da dole sai an samu duniya. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai ya ce rabo a wajensa masu nauyin sikeli aiki na ƙwarai. To shi sa ya kamata mu daɗa canza makawunan mu, wato me ake cewa wato daraja da ɗaukaka. Yawan ibada wadda manzo sassan ya karantar da yawan tsayuwa a kai shine rabauta, shine rabauta. Wannan shine wadda ba a yanzu rige a kansa. Da za ka samu mutum ya yi rige wajen haddace Alkur'ani, wajen karanta Alkur'ani, wajen aiki da Alkur'ani, wajen kasancewansa a masallaci ko da yaushe, wannan ba shi ba ne mai daraja yanzu a cikinmu. Hakikanin gaskiya kenan. Masu daraja shine wani irin mota ya hau, wani irin gida ya mallaka, wani irin ofis ya shiga. Sai zamanto masu tasowa su ma abin da suke barnan da za a yi nan gaba sai barnan da ake a yanzu, sai dai idan an canza wato kwakwalen mutane Da fahimtansu da kawo su ga addini, wannan shi kaɗai ke iya tsallakar da mutane daga bala'in da za a samu nan gaba. Ai wanda ake caccafkowa barayi, ai ba dan kuma bane illa al'umma ta rinjayar da cewa wannan abun shine miza, shine ɗaukaka. Shi sa barayi suka yi yawa a ƙasar nan. Shi sa ake ta kakkamowa, ana ta tsallakewa, ana ta tarowa. Kaga an faɗi abu a ce ko musulmi shi ya mallaki wannan ta hanya wadda bai dace ba, saboda al'umma duk sun rinjayar da cewa ita ce ɗaukaka, ita ce daraja. Sai lokacin da aka koma da wannan fahimta, aka koma fahimta na cewa mutum ya zamanto kamili, mutum ya zamanto tsayayye akan addini shine wato daraja, a lokacin ne za a rage barnar da ake yi. Mizani na ayyukan ƙwarai su za su yi amfani gobe kiyama. Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu ayyuka na gari gari. Na'am.
فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. Allah the Most High says, those whose scales of righteous deed were heavy, فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Those are the successful ones. If you want to know who is going to be successful, who is going to enter paradise, as Allah the Most High has confirmed, they are those who spend their lives in this world worshiping Allah subhanahu wa ta'ala and doing righteous deed. Starting with the implementation and carrying out the five pillars of Islam, prayers, fasting, Hajj, Zakat, in addition to declaration of the oneness of Allah, worshiping Allah subhanahu wa ta'ala without associating any partner unto Him. Other righteous deed of goodness to one's parents, goodness to the Muslims and even non-Muslims, even animals, goodness to neighbors, and so many others also count heavy in one's scale on the day of Qiyamah. However, unfortunately today, what people consider as a criterion for honoring, for respecting, and for dignifying an individual is how much he controls. If one is a millionaire or billionaire, then that person earns people respect regardless of how he accumulates that his wealth. Whether it is through armed robbery, whether it is through embezzlement, as we are witnessing today in Nigeria, where people are being prosecuted as a result of what they mismanage of public fund. Don't talk of million, some even running up to billions. Unfortunately, one is answering the name of a Muslim. Dangers and problems will continue to befall this country until this mentality is changed, until there is total reorientation. What should earn a person regard to people should be righteousness. However, if it is wealth, if it is one's position, regardless of the way and manner he happens to emerge or to emerge as a leader or to accumulate whatever he has accumulated, if that should be our criterion for regarding people, for respecting them, then there will be much more problems ahead. We ask Allah the Most High to save us and to make this country a better place for Nigerian and for whoever want to come to live or to transact any business in the country.